Da alkhairi. Monetization na me? Na YouTube. Monetization na YouTube da Twitter da Instagram da makamantansu dukka suna shiga kusan babi ɗaya ne a wajen malamai in suna fatawa. Akwai fatawa da Darul Ifta suka yi isdari kaman wata 6 da suka wuce. Ina ga zai zama ran 17 ga watan September 2023, kaman dai wata 6 da 'yan kai da suka wuce zai zama kenan ko? Sun yi bayani akan inda monetization na irin waɗannan kaman YouTube yake zama halal da haram. Sannan baya ga haka, malamai da dama ma sun amsa tambayoyi, musamman malamai na zamani waɗanda suke musharaka da social media da yawa sun amsa fatawa a kai. Duk da tambayar akan YouTube ne, amma mai iya yiwa amsan zai game sauran gabaki ɗaya. Mun san YouTube ko? Asali YouTube kaman wani kafa ne na talabijin wanda a tarihi an yi shi ne shekara ta 2005, 2005. Zai zama iya da kaman shekara 19 kenan da yinsa. Waɗanda suka yi mutane uku ne: akwai Steve, akwai Chad, akwai Jawad Karim. Su uku ne. Asali ma'aikata ne na wani kamfanin payment system, online payment system mai suna PayPal. To asali ma'aikatan PayPal ne, sai suka bar aiki da PayPal, sai suka haɗa kansu su uku, sai suka samar da YouTube. Bayan sun yi YouTube kamar da shekara ɗaya haka, sai Google suka te YouTube ɗin a hannunsu. So sai Google suka sayi YouTube ɗin. A lokacin da suka saya, kuɗin kaman around 1.6 billion USD. Sun saye shi dala biliyan 1 da miliyan 600 suka saya a hannun waɗannan. Dukkaninsu su uku matasa ne. Shi kuma Google, parent company na Google kuma shine Alphabet. So don haka ya zama YouTube na Google ne, Google kuma na me? Na Alphabet ne. Asalin kamfanin yana California a America. Na taba zuwa hatta kamfani ɗin. So bayan sun saya, sai zama su Google ɗin sun ƙara kaman developing shi YouTube ɗin, ɓangaren da za su kawo wasu abubuwa na ci gaba, kaman akwai content development da ake yanzu a ciki, akwai integration na advance na advertisement da ake a cikinsa, sannan kuma akwai media reportage da mutum yake iya yi. So sai zama akwai ababe da dama da suka ƙara. Su sun siye shi a lokacin wajen 1.6, amma revenue da suka yi generating last year, ban san ko na this year an fitar da first quarter ba, amma December 2023 revenue generation kadai da suka yi a cikin YouTube kadai, shi kamfanin ya kai 29.2 billion USD, dala biliyan 29 da miliyan 200, dala biliyan 29. Ta ina suke samun kuɗin? Mafiya yawa ta wannan advertisement din ne da kuma content development, wanda akan wannan ake tambaya, shine asalin abin da ke kawo monetization din. So kuma sai zama monetization na social media a yanzu ya watsu da yawa, wanda yake da ɗan followership kaɗan ma yana iya yi, masu followership da yawa suna iya yi. Yanzu musamman waɗanda suke irin celebrities ɗin nan, musamman irin 'yan ƙwallo, za ka ga suna samun kuɗi da yawa a monetization na social media fiye da albashi da allowances da ake ba su a harkan ƙwallo. Akwai report da aka cire a 2023 da yake bayanin posting ɗaya Messi ya yi, aka ba shi kuɗin da ya kai 4.9 million USD. Kana iya cewa a posting ɗayan nan ya samu kuɗin da ya kai naira biliyan 7. Averagely, Cristiano Ronaldo da yake Al-Nassr a yanzu a Saudiya ko, a duk posting ɗaya yana karɓan averagely a Instagram 3.2 million USD, dala miliyan 3 da dubu 200. Kana iya kiyasta ka ce kusan duk posting ɗaya da ya Instagram ana biyansa naira biliyan 6 ko abin da ya kama da haka. To sai zama kuɗin duk posting ɗaya, wata ran zai iya yin uku ko huɗu kawai posting ƙwaya ɗaya kawai ai posting.
Kuma abin mamaki, a social media yanzu YouTube din, wanda suke YouTube sun fi wanda suke Instagram. In banda Facebook, babu wani social media da ya kai YouTube mutane. Facebook ne yake da followers ko users, subscribers kaman biliyan 3 da 'yan kai. Bayan nan sai shi YouTube iya da biliyan 2 da miliyan 400, shi ne na biyu. So kaga daga Facebook sai me? Sai YouTube din ma a mafiya yawa. Twitter gaba ɗaya, har yanzu wanda suke aiki da Twitter ba su kai miliyan 500 ba a duniya. Around 450 million people ne gaba ɗaya Twitter. So kaga in ka ɗauki 2.4 billion na YouTube, ya haura population ɗin Afirka da ke da ƙasa aƙalla guda 54 da kusan mutum biliyan 1. Sannan a dukkan minti 1 a YouTube ana sanya bidiyo kaman bidiyo na kaman awa 500. Sannan yanzu a YouTube, as at December 2023, ba zan tuna sabbin alkaluma ba, akwai akalla bidiyo a YouTube kaman 14 billion videos, wanda kaga ya haura population na duniya da biliyan 6. Wannan as at December 2023 kenan. Wannan yake bayyana mana wuri ne. To sai zama yanzu advertisement, kamar tallata abu, ya bar yawanci jarida da talabijin. In ka ɗauki jarida gaba ɗaya a Najeriya, an buga da yawa a buga kofi 50,000. Sannan maybe handle ɗin jaridar, in ma akwai advertisement ɗin, sai ga handle ɗin miliyan 1, 2, 3, 4 in yayi yawa. Wasu ma da yawa ba su kai haka ba. To sai zama yanzu an fi patronizing advertisement a waɗannan social media platforms ɗin a duniya, saboda labarin ya fi watsuwa. Mafhum? Tayyib. To sai mu dawo zuwa ga tambaya: menene matsayin monetization, kamar ya zama kana aiki da social media kuma ana advertisement da wannan, kuma ana biyan ka da abin da ya kama da haka? Usually advertisement a social media, ko ka yi monetizing ko baka yi ba, in ka buɗe YouTube ana advertisement. Mun kula da haka? Kana so ka yi playing wa'azi, sai ka ga advertisement. Saboda me? Saboda usually muna subscribing YouTube ne na fi sabilillahi, man taraka bati suddan fa huwa jahilun an wajunun. Asalin na kyautan ake yi. To tun da na kyauta ne, haka ne. Yawanci wanda ke da restriction na advertisement, sai dai in kai ma kana biyan YouTube in baka so a yi. Suna da abin da what they call YouTube Premium. To idan YouTube Premium kai subscribing, to anan akwai condition da kai ma za su kiyaye maka abin da za ka saka. Amma asali in na kyautan ne, usually restriction din yana da karanci. Kamar Darul Ifta na Misir, a wannan fatawa tasu ta 17 ga September 2023, da kuma wasu malamai da dama sun yi bayanin abubuwan da ke haramta a monetization na YouTube da kuma sauran social media platforms. Daga cikin bayanansu muhimmai, na farko shine cewa Allah Ta'ala ya halattar da kasuwanci. Mun kiyaye wannan? Malamai da dama sun yi bayani asalin kasuwanci halal ne. Al'asulu halascinsa ne, haramtarwan shi ake buƙatar nassi. Dogaro koda da ayar Bakara da Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, aya ta 29. Kaga duk abin da ke duniya halattar mana Allah yayi. Sannan halattar da kasuwanci kuma, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, wani ɓangaren aya a Bakara, aya ta 270 da nawa? 270 da nawa? Da biyar, haka ne. Allah ya maka albarka. Wani ɓangaren aya ta 275, haka ne. So kula ga wannan, kaga kasuwanci halal ne, Allah ya halattar. Wannan umumin halattarwa din sai zama abin da bai saba wa nassi ba a kasuwanci ana yi, abin da ya saba wa nassi ba a yi. Ƙasa ta yi kudinta halal ne, ba aya ne ko hadisi ba. Don Najeriya ta yi naira 1,500, ba da baka ce ina hadisin da ya ce a yi naira 1,000. Don me? Don ya shiga babin kasuwanci. Idan aran ma ya buɗe gidan da zai riƙa, misali, ko gidan sarrafa abinci na buhunan shinkafa ko yin shuga, ba da ka ce ina ayat da ta ce ka yi kamfanin shuga. Me dalili? Saboda wa ahallallahu bai a wannan aya ta Bakara, aya ta 275. Gaba na uku, daga cikin dukkan ma kasuwanci da ake, babu wanda ke da falala kamar wanda kake aiki da hannunka kake yi. Kaga yanzu kamar social media ai akwai content development. Kana developing content ne. Wannan content da kai developing, A bayansa sai a riƙa sa advertisement. Asalin content development da hannu kake yi, abin da kake daga hannu iya cikin mafi nagartan halal. Don an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul kasabi atyab, wani halal ne yafi daɗi? Sai ya ce amalur rajul biyadi wa kullu bai'in mabrur. Aikin da mutum ya yi da hannunsa ya fi kowanne, da kuma dukkan kasuwanci da aka yi wanda yake na halal mai nagarta. Wannan hadisi iya Sahihul Jami, zai zama hadisi na 1619. Don haka ayyul kasabi atyab, sai ya ce amalur rajul biyadi, aikin da mutum yake yi da hannunsa. Kaga content development da ake da hannu ne. Duka dai ba mu shigo wajen gaba da matsala ba. Inda matsalar take, bisa ga bayanin da malamai suka yi, shine content ɗin nan da kake na farko halal ne ko haramun? Idan content da kake developing kake sawa a YouTube da a bayansa ake advertisement na haramun ne, to kai tsaye abin da ake sawa na advertisement din shi ma zai iya zama haramun. Don me? Don al'asul din shine content din, advertisement din kuma far'i ne. So da haka hukunci ana fare akan usul ne gabanin furu. So da haka asalin abin da kai kake yi, idan abubuwan da kake uploading a YouTube na haramci ne, na sabon Allah ne, na watsa batsa ne, na tallata haramun ne, to kaga foundation ɗinka tun asali haramun ne. In ko ya zama content ɗin na halal ne, kana karantar da mutane addini ko sanya tafsiri ko hadisai, ko kana karantar da mutane technical skills, yadda ake hardware, gyaran kwamfuta, yadda ake yin software, yadda ake da Python a kirkiro kaza da kaza, kana karantar da mutane soft skills irin lesson akan critical thinking ko complex problem solving ko creativity ko abin da ya kama da irin waɗannan muhimman abubuwa, ko teamwork da makamantansu, wanda abubuwa ne na halal, ko kuma soft skills, ko kuma ce social skills, koya wa mutane kyakkyawar mu'amala da ake yi na koya wa yara ɗabi'u, kaga duka abu ne na halal. Ko kuma kana yin tallata wasu abubuwa ne da ake kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, yadda ake yin kamfanin, yadda ake koyan gyaran keke, ko yadda ake ɗinki, duka content ne na halal kuma abu ne mai amfani. So a nan ka wuce shubuha ta farko. Sai na biyu, sai a duba shi advertisement da ake yi. Idan advertisement din duk da ake yi a cikin program naka komai na haramun ne, malamai suka ce a nan ba za a halartar da kuɗin da ake samu ba. Amma idan ya zama advertisement din mafiya yawa na halal ne, za a ga advertisement an saka shi baka ankara ba, ana neman taimako, za a taimaki gajiyayyu a Yaman, a'a za a taimake su a cikin hali da suke ciki a Ukraine, a'a za a taimake su a Gaza, irin waɗannan misalai, sai ka irin su a tallata kaza a kamfanin kaza, can sai ka ga wani abu na haramun. Malamai suka ce tun da al'asul ɗin abubuwa ne na halal, sannan a far'i ɗin majority halal ne, don wani abu ɗaya ya zo shi a ciki ba zai a haramtar da komai duka a ciki ba. Sai dai kawai ya zama kana iya ƙiyasta percentage ɗin abin da kake iya gani na haramun ne. Percentage ɗin, maybe an yi advertisement 100, sai ka ajiye lissafi, 15 na haramun ne, sai ka ɗauki kamar 20% na kuɗin, sai ka ba da su zuwa ga wani mutum wanda ba a matsayin sadaka ba, don tsarkake zuciyarka. Wannan kuma ijtihadi ne na malamai, ijtihadi ne na malamai. In kuma ya zama jumhur na abin da ake haramun ne, suka ce fahimta da shi da haƙuri da shi shi ya fi dacewa. Amma in dai abubuwa na halal ne, to shigowar wani abu na sabon Allah ɗaya bai sa dukkan abin da ake wanda asalin foundation ɗinsa halal ne a haramtar da shi. Don wanda ya buɗe YouTube yake watsa wa'azi ma da kira'ar Ƙur'ani, yana iya buɗewa wata dan sai ya ga haramun ɗin. Amma wannan ba zai zama mun haramtar masa da kallon wa'azi a YouTube don idansa ya ga haramun daga lokaci zuwa lokaci, tunda manufar tasa ba haramun ɗin ba ne, manufar sa ta halal ne. Gaba na ƙarshe kuma, duk abin da musulmai suke yi, iya da kyau su riƙa promoting goodness. In kana yi, ya zama kana da alaka da su. Idan ana engaging kamfanonin nan, su da kan suna iya regulating abin da ya saba wa addininka, kada a riƙa sa maka. Ba dole sai ka cimma abu rana ɗaya ba. In kowa ya ce ya guda, to barnar za ta watsu. Amma zaman wasu a ciki suna engaging ɗinsu, bilhaƙiƙa mafiya yawa suna da adalci, za su fahimci wannan abin da ake yi da muhimmancinsa, kuma da ikon Allah za ka ga an gyara daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ana iya gyara shi. Yanzu misali mai sauƙi, akwai 'yan ƙwallo da aka yi a duniya. Da in kai man of the match, me ake ba su?
Kwalbar giya ne shi ake ba wa man of the match. Duk wanda ya hazaka a ƙwallo sai a bashi kwalban giya. Amma sai aka yi yan ƙwallo irin su Yaya Toure, musulmai ne, irin su Frederick Kanouté, irin su Kaita. In aka ba sai su ce ba za su yadda, addinin su bai yadda da wannan ba. Sai suka fara rejecting. Rejecting wannan yasa sai aka canja abu a league da dama daga kwalban giya zuwa ba mutum kofi. Kaga kenan sun canja barna. Yanzu irin su Sisa da suka je Newcastle, akwai lokacin da ko masallaci babu, amma dalilin suna wasan aka buɗe masallaci a stadium na Newcastle. Saboda me? Saboda su musulmai ne. Zuwan mu Robert Gordon University, a jami'a inda na yi PhD, babu masallacin Juma'a, babu masallacin khams salawat. Zuwan mu ne muka yi engaging jami'a da nuna musu muhimmancin salloli guda biyar. Ba mu wuce watanni 4 ko 5 ba aka buɗe masallacin Juma'a a jami'a. Inda mun ƙi zuwa makarantar don ba masallacin Juma'a, da za a yi? Ina da yaƙinin har yanzu masallacin yana nan ana sallah. Amma dalilin zuwan mu muka yi engaging jami'a aka yi, kuma yanzu shi kenan ya tabbata. To yasa engagement iya da muhimmanci. Wallahu ta'ala a'lam. Kar mu cinye lokacin karatun duka. Amin wa iyyakum. Bismillah aramma, za mu tashi a cikin Suratu Ali Imran, darasi na 14 a watan Ramadana, hijira.
Duk da wasu malamai sun ce anan wala yajiduna fi sudurihim haja yana nufin cewa wannan dukiya ta fai'u da muka yi magana jiya cewa za a ba wa mabukata ne, ko lil fuqara allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula. Suka ce ai wannan dukiyar da ake ba wa muhajirai, abinda ake ɗauka ake ba wa mabukata, wannan bai damun su a rai, ba sa jin kunci ko hasada. An fahimci abin da kyau? Duk da kasantuwa an taɓa samun matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwabe su. Shine Annabi ya je an yaƙi an dawo, an samu ganima. Kun ga na gaya muku akwai bambanci tsakanin ganima da fai'u, ko? Yawwa, an je an samu ganima an dawo, sai Annabi ya dinga ɗiban tumakai da waye-waye da dukiya masu yawa yana ba wa sababbin musulunta. Su wayannan sababbin musulunta kuma ba da su aka yaƙi ba, amma kuma ana ɗaukan dukiya ana ba su fiye da wanda suka je yaƙi. Shine wannan abin ya dan musu zafi a rai. Sai aka zo, sai suka je suna dan tattaunawa, suna cewa kai, ya Annabi zai haka, ga takobinsu ko bushewa bai gama yi ba, yana ɗigan jini, amma an zo an samu ganima an fifita wasu a kansu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari sai ya je kunnensa, sai ya kira mutanen Madina, dan su ne suka yi wannan korafin. Sai ya kira su, sai suka zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya ku mutanen Madina, da ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku da ni? Suka ce bala ya Rasul, an yi haka. Da ban same ku talaka ba, Allah ya azurta ku da ni? Ba ya haka ba? Suka ce ai haka ya Rasulullah. Yanzu ku ba za ku so mutanen nan su ɗebi tumakai da duk wani abin duniya ba su tafi da shi, ku ku tafi da manzon Allah? To suwa tsakanin su da wayancan, suwa suka fi samun babban rabo? Da su da suka tafi da manzon Allah da wayancan da suka tafi da tumakai da sauransu, waye ya fi samun babban rabo? Sai abin ya musu daɗi a rai. Sai Annabi ya ce ina rantse muku da Allah, da za a yi nan mutane biyu su wato a samu wasu mutane su rabu, wasu su yi nan, mutanen Madina su yi nan. Ya ce wallahi layin mutanen Madina zambi, in ji manzo Allah. Annabi ya ce mutanen Madina ba mai son ku sai mumuni, ba mai kin ku sai munafiki. Kaga suna da wata daraja da wata kima a wajen wa. Har an taɓa samun saɓani tsakaninsu da muhajirai, shi ya taɓa shiga tsakaninsu. Sai su muhajirai suka fara tsokanan Ansar, suna ce musu a ku da kuke ta wani jiji da kuke ta wani jiji da kai, kuna ta wani hura hanci, to annabin nan da kuke takama da shi dan garinmu ne, ko ba haka ba? Dan garinmu ne, garinmu ɗaya da shi, can aka haife shi, wa walidin wa ma walada. Sai mutanen Madina abin sai ya musu zafi. Sai Annabi ya ce ku ba ku da amsa da za ku ba su dai ku goranta musu, tunda sun goranta muku kuma ku rama. Sai suka ce ya Rasulullahi, mai za mu faɗa? Sai Annabi ya ce ku ce musu ni ɗan garinsu ne, amma da suka koro ni suwa suka bani mafaka? Suwa suka koro shi? Mutanen wa? Makka. Suwa suka ba wa annan mafaka? Mutanen Madina. Kaga an gaba bas. Ya ce sai ku ce musu da suka koro ni suwa suka ban mafaka? Ku kuka ban mafaka. Da aka sai Madina zama ita ce daula islamiyya ta farko a duniya. Aka kafa daula, musulunci ci gaba da yaɗuwa bayan kafuwar daula a garin Madina. To nan.
Ba sa jin wani kunci a ransu. An fahimta? Idan sun ba da taimako ko kuma abin da suka bayar, ba sa jin wani abu a ransu. An fahimta? Shi yasa za mu ji Allah yana faɗa cikin Suratul Insan ko? Wa yut'imuna at'ama me ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Suna ciyar da abinci akan wa? Akan san ransu, ba wai suna yi ba sa so ba. An fahimta? To suna ciyar da miskini da kuma maraya. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, sannan me? Wa yu'thiruna me? Ala anfusihim. Sannan kuma suna fifita ƴan uwansu, buƙatar ƴan uwansu akan buƙatarsu. Idan ɗan uwansu musulmi ya zo suka gan shi, sai suka ga yana da buƙata, sai su ɗauka su bashi, su su haƙura. Kun fahimta? Sai su ɗauka su su bashi, su suwa su haƙura. A nan wajen akwai jawabai kaman haka. Wani irin abu ne suke na su fifita buƙatan ‘yan uwansu akan buƙatarsu? A ƙarƙashi akwai hadisai kaman guda biyu zuwa uku. Na farko, hadisi na farko da aka kawo kaman ƙarƙashin tafsirin Ibn Kathir, sai ce manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin wani baƙo. An fahimta? Sai ya zo ya tambayi manzon Allah mafaka da abin da zai ci. Manzon Allah kuma bai da shi. Annabi yasa aka duba, babu wani abin da zai bashi. Sai annabi ya kira sahabbansa ya ce, waye zai iya kula min da wannan bakon nawa? Sai wani sahabi sai ya daga hannu, sai ce wannan bako ya ce, ka bi wannan mutumin, zai kula da kai kamar yadda zan kula da kai. Sai wannan mutum ya bi wannan bako, ya bi wannan sahabi har gida. Wannan sahabi yana zuwa gida sai ya tambayi matarsa, akwai abinci? Sai ta ce, wallahi babu, na yara ne ya rage. Ya ce, tabbi, akwai aiki. Wannan fa bakon manzon Allah ne. Idan na tozarta bakon manzon Allah, na tozarta wa annabi. Idan na girmama bakon annabi, na girmama wa annabi. Sai ce, uwar gida, lallashi yaran nan su yi bacci, abincin nan mu ba wa wannan bakon. Uwar gida ta lallashi yara, ta lallashi yara, suka yi bacci. Sai ce, uwar gida, idan kika kawo abincin, tunda abincin bai da yawa, idan kika kawo ki kashe fitilla mu ci a duhu. Ni kuma dabarar da zan yi, zan riƙa yi kamar ina ci, saboda dai in dan bashi dama ya ci ya ƙoshi, tunda abincin bai da yawa. Idan ido biyu ne, kaga ai ba zai ishe su ba. To amma tunda a duhu ne, sai ce zan riƙa sa hannu ina haka, amma ba ci nake ba, dan shi ya ci ya ƙoshi, dan dai a girmamawa bakon manzo Allah. Sai aka yi haka kuwa, ana kawo abinci sai aka kashe wuta. Ba kofan gaya maka ya ga ana sa hannu ana shi ma ko ya buɗe ciki ya dinga lodan abinci, ya cinye abincin nan tas. Ashe shi kada ya ci abinci. Bayan an kammala wannan, ya kula da bakon, sai washe gari sai suka tafi wajen manzo Allah. Kaga yanzu tsakanin wa ya san abin da ya faru? Daga shi sai matarsa, sai wa? Sai Allah. Yana zuwa ko wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, tun daga saman bakwai Allah ya ba mu labarin abin da kai da matarka, sanadiyyan haka Allah ya baka aljanna. To shine wa yu'thiruna me ala anfusihim, suna fifita bukatan ƴan uwansu musulmi akan wa? Bukatan su. Te ka wannan hadisin a muhallin cewa wannan yana ɗaya daga cikin sifan sahabbai da kuma sifa ta ingantaccen imani. Kana kallon ɗan uwanka musulmi cikin matsala, to kakan fifita shi ne akan wa? Akan karan kanka. Amma ka ji Hausa suna cewa wai so so ne amma san kai yawa. Gaskiya ne? Ko faɗa gaskiya. Wai so eh? To kaji a nan da ba gaskiya ko? Amma mu ba sahabbai ba ne ba.
Sai ya koyi su.
Eh?
Lam yakunu tashabbuhu.
Tashabbahu in lam takunu mithlahum. Eh? Ku yi kamanceceniya da sahabbai ko da ba za ku zama irinsu ba. Sai a ɗan riƙa ɗan kwatantawa ko da ɗan jefi jefi ne. Amma kai kullum kai ka kasa kasari, ai akwai matsala. Akwai matsalar da zaka zo ga ɗan uwanka ya shiga, zaka ji cewa kawai bari ka aje taka matsala a gefe ka fuskanci tashi. Amma ba kowa ke iya wannan ba sai wanda ke da ƙarfin imani. Mun bayanci abin da kyau? To sai ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana me bihim khasasa. Akwai hadisi na